Become very good friends over a fairly short period of time.
Donald J. Trump suna da ya zagaye duniya. Daga ɗakunan siyasa zuwa duniyar kadarori, lu'u-lu'u da zinare da kuma ƙarfin kuɗi. Tafiyarsa labari ce ta jayayya da kuma neman tasiri ba tare da jan jiki ba. Wannan faifan bidiyon yana kawo muku labarin Donald J. Trump da ya karya tsammani, ya lalata ka'idoji, ya kuma bar tambari da ba za a taɓa manta da shi a tarihin duniya ba. Barka da zuwa duniyar Donald J. Trump, daga babban attajiri zuwa duniyar shugabanci. An haifi Donald John Trump a ranar 14 ga watan Yuni 1946 a wani gari da ake kira da suna Queens a birnin New York. Shi ne na huɗu a cikin yara biyar da iyayensa suka haifa. Mahaifinsa mai suna Fred Trump babban attajiri ne, ya kuma kasance mutum ne sananne mai farin jini a gurin gwamnati a zamaninsa. Aikin da aka fi sanin baban Donald J. Trump da shi shine aikin gine-gine, gine-ginen gidaje masu tsada da kuma kyau sosai. Babansa ya ƙware a irin wannan aikace-aikacen. Hakan ya ba Trump damar fahimtar gine-gine tun yana ɗan ƙaramin yaro. Trump ya yi makaranta a New York Military Academy, ya nuna ƙwarewar shugabanci da ɗabi'a. Bayan ya kammala kuwa, ya halarci Fordham University kafin ya koma Wharton School a Jami'ar Pennsylvania. Kammala karatun tattalin arziki a shekara ta 1968. Wannan ilimin ya zamanto tushen aikinsa da kuma kasuwancinsa a sa'ilin da ya shigo duniyar siyasa da kuma kasuwanci. Bayan ya kammala karatu, Trump ya shiga harkar gine-ginen gidaje kamar mahaifinsa, kuma fi mahaifinsa fasaha ta ɓangaren kasuwanci da iya magana. Sunan kamfanin gine-ginen nasu shine Trump Organization. Da farko ya yi aiki a Brooklyn, Queens da kuma Staten Island. Sannan a 1971 ya koma Manhattan, ya mai da hankali kan manyan ayyuka da za su bashi babban suna. Babban nasararsa ta farko ita ce sake fasalin Commodore Hotel zuwa Grand Hyatt New York, wanda aka kammala a shekara ta 1980 daidai. Wannan aikin ya zama farkon haɓakarsa a matsayin babban ɗan kasuwa a garin New York. An buɗe Trump Tower a kan Fifth Avenue a shekara ta 1983, kuma ya zama sanannen alamar masarautar Trump. Babban ginin hawa 58 yana ɗauke da manyan gidajen zama da wuraren kasuwanci masu daraja. Wannan ginin ya nuna ƙwarewar Trump da kuma zurfin aljihunsa. Wannan Trump Tower ɗin ba wai kawai ya tabbatar da kasancewarsa a Manhattan ba ne, har ma ya zama muhimmiyar alama ga manyan ayyukansa na nan gaba. A shekara ta 1980, Trump ya faɗaɗa harkokinsa zuwa kasuwancin caca a Atlantic City, inda ya buɗe Trump Plaza, Trump Castle da Trump Taj Mahal. Ko da kyau wayannan kasuwancin sun kawo mai makudan kuɗaɗe sosai, amma kuma duk da haka sun kawo mai jibga-jibgan bashi a kansa. Sabili da harkokin kula da wayannan kasuwanci suna buƙatar makudan kuɗaɗe sosai. Ya duba dama ya duba hagu ya ga ba da zai ya fara rancen kuɗi daga manyan bankuna. Hakan kuwa ya sa ya fuskanci matsalolin kuɗi. A farin shekarun 1990, kasuwancinsa na Atlantic City sun fuskanci matsaloli da yawa, wanda ya sa har aka buga mai takardar rashin kuɗi, wato filing ɗin bankruptcy kenan, sau da yawa kuwa. Wannan matsalolin kuɗin sun kasance babban matsala a gare sa, sun kuma nuna a duk lokacin da matsaloli suka taso mai, Trump yana iya tserewa ya kuma ci gaba da kasuwanci. Sun nuna jajircewar shi da kuma hikimarsa da dabararsa ta fitowa daga cikin matsaloli, ci gaba da harkokin kasuwancinsa. A shekara ta 2004, Trump ya fito da wani tsari kuma daban, zama tauraron gidajen talabijin, wani babban shirinsa da ya ƙayata da aka fi sani da suna The Apprentice. Shirin nasa ya nuna masu fafatawa suna yin takara a cikin ƙalubalai na kasuwanci tare da Trump a matsayin mai wasa shirin. Maganarsa "You are fired", wato an kore ka,
Go right ahead.
All right, Gene, you're fired.
But I think
ta zamo sararsa wacce aka fi saninsa da shi. Shirin The Apprentice ba wai kawai ya sabunta hoton Trump ba ne, a'a, hakan ya faɗaɗa alamarsa fiye da harkar gini. Hakan kuma ya sayar da shi ga jama'a, ya sa mutane da yawa suka san shi sosai. Wannan duk tsari ne na fito da kansa don mutane su san shi a faɗin Amurka don ya samu farin jini a gurin jama'a.
A ranar 16 ga watan Yuni 2015, Trump ya sanar da niyyarsa ta tsayawa takarar shugabancin ƙasar Amurka, takara a matsayin ɗan jam'iyyar Republican. Kamfen ɗinsa ya kasance da wani sabon salo ba irin na al'ada da aka sani na siyasa ba. Ya maimaye kafofin watsa labarai kuma ya yi magana da yawa masu rikitarwa. Ya yi amfani da ra'ayin jama'a, yana alkawarin mayar da Amurka ta yi girma kamar yadda take a da. Duk da fuskantar adawa mai yawa daga jam'iyyarsa da kuma kafofin watsa labarai, Trump ya sami tikitin Republican kuma ya lashe zaɓen shugabancin ƙasar a ranar 8 ga watan Nuwamba 2016, inda ya kare ɗan takarar Democrat Hillary Clinton. Shugabancin Trump ya kasance cike da canje-canje na manufofi da rikice-rikice. Ya aiwatar da abubuwa masu kyau irin rage haraji, rage dokoki da kuma tsauraran tsare-tsare na shiga da fice daga cikin ƙasar Amurka. Ya kuma haramta shigowa ƙasar Amurka ba tare da paper green card ba. Ya kuma ba ƙasar Mexico kashi ta ɓangaren barin 'yan ƙasarta da suke shigowa cikin ƙasar Amurka ba tare da bin dokoki ba ko kuma bin hanyar da ya kamata. Ɗaya daga cikin abubuwan da yake da ban mamaki shine shiryawa da ƙasar North Korea, inda har ya jagoranci kaiwa shugaban ƙasar North Korea Kim Jong-un ziyara har cikin ƙasarsa, suka kuma tattauna kan ci gaba da yin kasuwanci. Mulkinsa kuma ya ga shari'ar tsigewa guda biyu, na farko kan zarge-zarge masu dangantaka da Ukraine, sannan bayan tarzomar Capitol a ranar 6 ga Janairu 2021. Sannan kuma mutane da yawa ba su ji daɗin yadda ya bi harkokin COVID-19 ba, hakan ya zamo mai matsala a lokacin zaɓen shekara ta 2022. Donald Trump ya rasa zaɓen ƙasar Amurka na shugaban ƙasa na 2020 ga Sanata Joe Biden, mataimakin Barack Obama lokacin da yake mulkinsa. Amma shi sam bai amince da wannan kuri'ar ba, ya ce an yi cuce sosai. Maganganunsa kuma da zarginsa ya haifar da sake ƙidaya kuri'a da kuma shari'o'i daban-daban kan zaɓen. Amma duk da haka bai ci nasara ba. A ranar 6 ga watan Janairu 2021, rundunar magoya bayan Donald Trump suka farmaki Majalisar Dokoki ta Amurka, wacce ta haifar da tsige shi karo na biyu bisa zargin tunzura tarzoma. Abubuwan da suka biyo bayan zaɓen da tarzoma Capitol sun yi tasiri sosai ga gadonsa da yanayin siyasar Amurka. Tafiyar Donald Trump daga ɗan kasuwa na birnin New York zuwa shugaban Amurka na 45 babbar shaida ce ga gwarzonsa. Tasirinsa ga Amurka da kuma duniya gabaki ɗaya mai ƙarfi ne sosai. Za a yi nazari a kansa har tsawon shekaru masu zuwa. Labarin Donald Trump bai ƙare ba, yayin da gadonsa ya ci gaba da bayyana, yana sara makoma da burin zama shugaban Amurka nan zaɓen da za a yi wannan shekarar. Wannan shine takaitaccen tarihin Donald J. Trump.